Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, a game da tambayan ki cewa idan mutum ya mutu daren Juma'a, mala'iku ba su mishi tambaya, ko wanda ya mutu ranar Juma'a. Wannan hadisi ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba kowane mutum ba, mummuni shine Allah ya bashi wannan kyauta. Ba kowane mutum ba, bawa mummuni shine Allah ya bashi wannan kyauta. Kuma wannan hadisi ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To, amma kuma game da batun fassarar mafarki, gaskiya wannan dai ban sani ba. To shi sa inda a cikin maluma akwai wanda ya san fassarar mafarki, to a iya a tambaye shi ya yi bayani, domin gaskiya fassarar mafarki ne gaskiya ban san shi ba. Abin da zan iya faɗi dangane da mafarki shine kamar yadda ya tabbata daga hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake cewa idan mutum in ya yi mafarki wanda yake mafarki ne ta farin ciki, zai tashi cikin wani, in ya falka cikin wannan lokaci, shi ya yi nafila, ya yi raka'a biyu, ya daga hannu ya roki Allah, ya ce: "Ya Allah, na roke ka, wannan mafarki da na yi in alheri ne zuwa gare ni, ya Allah, na roke ka ka tabbatar mini da shi. In kuma sharri ne, to ya Allah, na roke ka, Allah ka tunkuɗe shi daga barina." Idan Allah ya sa ya waye gari da safe, abin da Allah ya sauwaka mishi ya doki ya ba da sadaka. Sa'an nan ya faɗi ma masoyin shi dangane da irin mafarkin da ya, idan mafarkin ya zamanto ta farin ciki ne. Amma idan mafarkin ya zamanto ta bacin rai ne, abin da zai ne baya wannan nafila ya roki Allah, ba zai gaya wa kowa ba. Idan da safe abin da Allah ya sauwake mishi zai fidda shi ya ba da sadaka, ya roki Allah, Allah ya tunkuɗe mishi da wannan bala'i. To iya abin da na sani kenan, amma fassara mafarki hakika ne gaskiya ba ni da ilimin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.